والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu cikin wannan ɗaki nasa, wato masallaci. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan ni'ima da ya haɗa mu a wannan guri, ba don komai ba saboda walimar masallaci. Ni abin da aka gaya mun kenan a jiya da daddare ko da yamma da aka kira ni, shi mai gonar kifi da Alhaji Bushasha. Abin da ya gaya mun kenan, ya ce za a zo a yi walima, to amma sai ce wai za a yi magana. Sai na ce a'a, walima kawai da yake dama Allah ya sa mun natse ba mu ci nama ba, ka tanadi 'ya'yan kaji idan za mu taho, to da ka san yanayi. To muka dai abin nan muka wuce. To ga shi Allah ya haɗa mu da girma SSG da kwamishina da sauran waɗanda ba zan iya kiran title nasu ba, da shi wakilin Doma, hakimin Doma, da sauran 'yan uwa duka. Muna muku, duk da dai ba cewa aka yi da maraba da baki ba, ba dai muna muku barka da zuwa saboda shiga wannan fili ko wannan masallaci mai alfarma. Ya gaya mun yanzu yana cewa sun saka wa masallacin suna Annur Community ko Masjid. Abinda za mu ɗan ja hankalin mutane, don dama ya ce in an yi sallar magariba to kawai shikenan an sallami kowa. Ban san da cewa za a gayyato su Malam Tahir ba, sai dai jotin ɗin wasu abubuwa wanda dukkansu suna da alaƙa ne da masallaci. Sai kuma a ƙarshe ko wani abu da zan yi magana wanda bai shafi masallacin ba, ya shafi al'umma ne gaba ɗaya. Domin irin wannan haɗuwa idan an haɗu to ya kamata a ba da wani saƙo wanda zai game al'umma gaba ɗaya, musamman akan yanayin da muke ciki. To, masallaci ɗaki ne na Allah. Allah ya jingina ɗakin gare shi, wa annal masajida sai ce lillah, wato dukkan masallatai na Allah ne. Idan ma wani ya gina shi ana ba shi kirari da wannan sunan, to Allah dai ya ƙwace kayan ya miƙa ma kansa, ya ce masallatai duka nasa ne. Kuma malamai sun ce jingina ɗakin zuwa ga Allah tashrifi ne da ta'azimi ga shi ɗakin shi karan kansa, domin an ce wannan kayan na Allah ne, wannan yana nuna kayan yana da girma, kamar yadda wanda aka jingina kayan zuwa gare shi girmansa ya kai duk inda ba a tsammani, ya ma wuce inda ake tsammani. Saboda haka ɗakin na Allah ne. Hadisai sun zo da yawa akan falalar gina masallaci. Wasu hadisan za ka gama saboda a nuna maka falalar, ana cewa ko da inda kanari zai kwanta ne ka ƙara wa masallaci, to akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada na maka hukunci da falalarsa da rahamarsa. Wanda a wasu guraren wanda Allah na cewa man bana lillahi masjidan bana lillahi wa bana lahu baitan fil janna. Wanda ya gina ɗaki ko masallaci dan Allah, to shi ko Allah zai gina masa wato gida a cikin gidan aljanna.
Haka duk waɗanda suka sa hannu a kan wannan gina wannan guri, Ubangiji tabaraka wa ta'ala muna da tsammanin rahamarsa za ta yalwace su dukkan su gaba ɗaya. Kiyasan akan wata magana da annabi yake faɗi cewa wasu bayan Allah sun taru a masallaci, ana musu darasi, suna ɗaukan ilimi. Allah ya turo mala'iku, duk waɗanda suka zo gurin gaya musu cewa Allah ya musu rahama ya gafarta musu. To sai mala'iku suka gaya ma Allah suka ce, to ya Allah, akwai wani daga cikinsu shi ba karatun ne ya kawo shi ba, ya biyo mai gidansa ne. An kai daɗe babin ku kenan. Ya biyo mai gidansa ne ya zo, shi ba karatun ne ya kawo shi ba. Mala'iku suka gaya ba Allah suka ce, wannan fa ba karatun ne ya kawo shi ba, ya zo ne saboda ya gana da wani. Sai Allah ya ce duk ku haɗa shi cikin rahamarsa. Saboda haka duk su ma su shiga cikin rahamar Ubangiji, saboda wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahama ta yalwaci komai. Kuma masallaci ne kadai aka samu cewa mutane ba za su haɗu ba daga cikin wani ɗaki daga ɗakunan Allah suna karanta wani abu na ilimi ko na Alƙur'ani ko na hadisan manzon Allah ko na wasu al'amura wanda suka shafi duniyar mutane da gyara ta da gidajensu, face sai Allah ya saukar da mala'iku kuma ya kewaye su da rahamarsa ya ba su nutsuwa. Muna roƙon Allah ya ba mu rahamarsa, Allah kuma ya ba mu nutsuwa. Malamai sun yi kirari wa masallaci saboda muhimmancinsa. Daga ciki suke cewa huwa baitu kulli mu'min. Masallaci ɗaki ne na kowane irin mumini. Masallaci ɗaki ne wato na kowane irin mumini. Saboda duk wanda ya shige shi bai zo gurin neman kuɗi ba, ya zo gurin ne don neman rahama, don neman gafarar Ubangiji, don ya gana da Allah. Wasu malamai suka ce wannan ɗakin duk wanda zai shigo ya sallah biyar falala ce da alfarma wanda Ubangiji ya yi ma bayinsa su zo wannan gurin su gana da shi. Har ma mai wasayan bimbariya yana cewa idan da ɗan adam zai kwatanta masallacin Allah da manya-manyan ofisoshi da ake da su, zai gana Allah ya fi kowanne sauƙi. Yanzu misali a ce kawai ka cika fom kana son ganin shugaban ƙasa, kwana nawa za ka yi kana bin layi? Wala Allah in ba kana da kyakkyawan ko gata ba, kafin ka samu zai zama da wahala. Amma sai Allah ya ce na maka alfarma ku mu rinka gamuwa da kai a ofis na sau biyar duk wuni. Wata ganawar da asuba, wata ganawar da rana, wata ganawar da daddare, wata ganawar da rana in ta karya, wata ganawar magariba. Waɗannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutane alfarma ce ta su rinka ganawa da shi a cikin ɗakinsa saboda girman falalar Ubangiji. Shi yasa wasu malamai suka ce masallaci ɗakin kowane mumi ne, wa huwa rahatun li kulli taqiyyin, kuma guri ne yadda ɗan adam yake samun sauƙi da sauƙaƙuwar abubuwa ga kowane mutumin da yake jin tsoron Allah. Saboda idan ka shigo masallaci akwai hutun zuciya, ka tattara komai na damuwarka duka ka miƙa mashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani abu in ba Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wato zuciyarka ba. Sannan suka ce shine mafificin guri a bayan ƙasa, kuma shine gurin da ya fi ko'ina tsarki, kuma shine gurin da ya fi ko'ina falala, kuma shine gurin da ya fi ko'ina ɗaukaka a bayan ƙasa. Yasa manzo Allah ya ce mafifici mafi alherin gurare a bayan ƙasa su ne almasajid, wato masallatai, saboda alherin da yake ci. Masallaci a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine gurin da yake gyara kasuwar mutane, Shine maɓuɓɓugar rahama, shine gurin da yake gyara mulkin mutane, shine gurin da yake gyara siyasar al'umma, shine gurin da yake gyara zamantakewar al'umma, shine gurin da yake zamantakewar rayuwa, wato da tarbiyya na 'ya'ya da ake samu. Masallaci shine inda yake jagorantar saita kwakwalen mutane. To masallaci ya zama nan ne ma gurin jinyar da ba a iya jinyar sai a gurin, ko kuma wuraren da suke kama da wannan. Saboda malamai sun kasa jinya kashi guda biyu. Akwai jinyar da likita yake iya yi, ita ce wani guri ya kama raɗaɗi da zogi da ciwo a jikin ɗan adam, a je a same shi a gaya masa, a yi masa complaint, sannan ya rubuta magani, in an yi dace a warke, idan ba a yi dace ba a yi ta sha. Amma ɗaya ɓangaren suka ce shi ne ba dama likita ya shigo ciki, amma masallaci da abubuwan da yake bayarwa da irin gudunmawar da yake bayarwa yana iya warkar da waɗannan abubuwa. Shine kamar yadda aka ce hutun zuciya ne. Masallaci ne ake karantar da mutane gyara zukatansu daga hasada, gyara zukatansu daga mugunta, gyara zukatansu daga keta da annamimanci da munanan abubuwa da ka sani wanda cututtukan ba za su iya kirguwa ba. A wannan gurin ne annabi ya gyara zukatan mutane, mutanen suka zamanto na kirki, mutanen suka zamanto nagartattu, har in ka ajiye kayanka ba mai ɗauka. Annabi ya yi wa sahabbai wannan gyaran, abinda wasu malamai suke cewa babu wani likita a duniya da zai iya yin wannan. Saboda haka masallaci shine jagora wajen gyara mutane. Sannan hatta abubuwa da suke cutarwa duk masallaci ya kafa musu rigakafi a likitancen ma. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa duk wanda zai shigo masallaci sai ya tsarkaku, sai ya yi tsarkin fitsari, sai ya yi na bayan gida, sai ya wanke hannayensa, sai ya wanke kafafuwansa, sai ya wanke kafafu da sauran wasu abubuwa da duk suke yaɗa cuta. Ko a masallaci atishawa ta kama ka an ce rufe bakin, in ka buɗe baki za ka yi hamma ka rufe. Duka dai ire-iren waɗannan abubuwa su ma matakai ne na kiwon lafiya wadda masallaci yake da su. Saboda haka masallaci dauru nasa ko gudumawar da yake bayarwa ta wuce da duk ake tsammani wajen gina al'umma. Kamar yadda na ambata, guri ne wanda yake gyara zukatan mutane, ya gyara mu'amalar mutane, ya hana cuta, ya hana komai, wadda malamai magabata suna kallon cewa dauru na masallaci ya fi ƙarfin dauru na likitanci, saboda suka ce babu, bana jin don hasada ta dawo mutum kawai zai je asibiti ya ci kati, idan ya shiga wajen likita ya ce hasada ce ta dame ina son magani, kuma a rubuta masa maganin hasada. Bana jin akwai wannan. Ko kuma wani abu kawai ciwon ka na sata ne, likita ya duba ka ya duba ka ya ce ai abin da ya jawo satar nan ya kamata mu cire shi yanzu a cikin zuciyarka. Wannan musulunci ne da masallaci da irin gudumawa da masallaci ke bayarwa yake gyara wato mutane. Shi yasa manzo Allah ya ce mafi alherin guri a bayan ƙasa babu kamar masallaci. Ya fi ko'ina alheri, ya fi gidana, ya fi gidanka, ya fi gidan kowaye masallaci wajen gudumawa da yake bayarwa. Malamai sun masa kirari da cewa manba'ur rahama, mabubbuga ce ta rahama shi masallaci. Saboda tafiya kadai ka zo masallaci a kowane taku ana baka abubuwa kamar guda uku. Na farko ana ɗaga darajarka, na biyu ana rubuta maka kyakkyawa guda, sannan ana kankare maka mummuna guda. Babu wani gari ko wani gida da za ka taka zuwa gidan a ce ka samu wannan darajar. Masallaci ne kaɗai yake da irin wannan darajar. Shine idan ka fito zuwa ake rubuta maka waɗannan abubuwa. Yace za ka ga dukkan masallata suna da ɗauki, suna da kwaɗayi, suna cicirindo a bakin ƙofarsa, musamman lokacin da mai kiran sallah ya yi kiran sallah, za ga ana fitowa iri-iri daban-daban. Sa'an nan kuma za ka ga masu ruku'u suna gaggawa zuwa harabarsa da cikinsa domin cika shi.
Sa'an nan za ka ga masu ƙasƙantar da kai suna tattaruwa a cikinsa. Don haka ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin ɗaki ko daga cikin ɗakuna na yi izini a ɗaga sunana, a ambace ni, a yi mun tasbihi, a ambace ni da safe, a ambace ni da maraice. Wasu mazaje ne wanda suke wannan aikin, kasuwanci bai shagaltar da su ba, saye da sayarwa bai shagaltar da su ba daga barin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa zaka ji ana kiran sallah, ana kuma rangada ƙira'a da dai sauransu. Wannan shine masallaci. Sai wasu abubuwa da za mu ambata na ladubban masallaci. Amma dai wannan mun ambace shi ne akan irin dauru na masallaci da irin gudumawar da yake bayarwa wajen gyara al'umma, wajen saita su da dukkan sauran al'amura wanda suka shafi ɓangarori wato na rayuwa. Daga cikin ladubba da ake da buƙatar kiyaye wannan ko tsarewa masallaci, malamai suka ce akwai istihbab, ana son saka tufafi masu kyau. Duk da dai cewa lokaci za ka ga masallatanmu, musamman ma wasu irin matasa da sana'o'insu suke da ƙazanta ko kuma suke fama da datti, hatta ranar Juma'a wasu ba sa iya girmama masallaci su saka masa kyakkyawan kaya. Wanda kuma ni ina ganin ai babu wanda ya hana a ce in makanikanci kake za ka tafi da wato kayanka waɗanda suke masu kyau, in lokacin sallah ya yi ka saka ka je masallaci kai sallah da mutane a cikin ado, domin ka samu falalar da manzo Allah ya ce wanda ya yi wanka ya saka kaya masu kyau, a wasu hadisan ya shafa turare, ya gyara gashin kansa in yana da shi, ya tsatsefe shi, ya shafa masa mai, ya saka kaya masu kyau, ya je masallaci ya yi nafila, ya saurari liman ya yi huɗuba, aka yi sallah tare da shi, bai tsallaka wuyan kowa ba, domin masa gafarar wannan satin, har ma a wata ruwayar da kwana ƙarin kwana biyu. To kaga kenan an faffaɗi sharuɗa a cikin hadisin, daga ciki akwai saka kyawawan kaya. Kuma za ka ga da yawa daga cikin al'ummar mu wasu ba sa iya mutunta ranar Juma'a din, musamman matasa. Amma watakila inda Juma'a ce misali, zai tafi da yamma zai je wajen budurwar shi, watakila ya canja jamfarsa da wando mai kyau ya saka, saboda ita dai budurwar ta fi masallacin, kuma ita budurwar ta ma fi sallah, ta ma fi a zo a yi adam. Saboda haka malamai suka ce daga cikin ladubban da ake kiyaye wa masallaci a saka kyawawan kaya, har ma a yi amfani da asuwaki. Saboda me? Saboda kada a damu mutane da wani abu mai tsami ko da wani abu mai wari ko da wani abu na ƙazanta. Alƙur'ani ya faɗa cikin suratul Araf yana cewa wato ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ’ya'yan Adam musulmai, ku riƙi adonku zuwa kowane irin masallaci ko zuwa kowane gurin sujjada da za ku je ku yi ibada. Ubangiji ya ce ku ci ku sha daga arzikina, kada ku yi almubazzaranci, domin ba na son masu almubazzaranci da israfi cikin al'amura. Wannan ladabi na farko kenan, duk wanda zai zo ya kamata ya yi ado, ya zo da kaya masu kyau masu tsafta, waɗanda domin yanzu yadda kake kallon masallacin a tsaftace da yadda aka yi shi, bai kamata a ce mutum ya zo ya shigo da datti, don wasu za ka ga har ƙasa za su ɗebo daga ƙafafun su shigo cikin masallacin kuma, saboda da yawa wasu kawai ba sa ma iya mutunta girman masallaci, suna kallon sa ne kawai kamar guri ne kawai a zo a tsaya a yi ibada, a yi sallah kawai sai a tafi. A'a, ai tsaftace masallaci wata babbar ibada ce, ka kiyaye masa haƙƙinsa ka gyara shi. Ina ji in ban manta ba akwai wata baiwar Allah da aka ce ta rasu cikin dare, sahabbai suka yi mata jana'iza, suka tafi.
Zala ya zo masallaci bai ganta bai tambaya, aka ce ai ta rasu. Yace me yasa ba ku gaya mun ba? Saboda hidima da take masallaci da tsaftace masallaci. Zala ya ce a kai shi har kabarin ta ma ya je mata sallah saboda girman abin da take. Ashe tsaftace masallaci babban al'amari ne. Ladabi na biyu da ya kamata shine wato hani ga mutumin da ya je taɓa wani abu na ƙazanta ko kuma wani abun da yake da wari ko wani abun da yake da tsami. Ko ta rana sahabbai sun taru ga zafin rana ga komai a masallaci babu ruwa, rana ta buga zafi an yi zafi, sai masallaci ya ɗauki tsami. Zala ya ce lau iktasalu, ya ce da kun yi wanka. Wannan ishara ce akan cewa a yi tsafta don za a zo masallaci, saboda wuri ne wanda numfashi yake tashi kuma ana haɗuwa sahu kafaɗa da kafaɗa. Da haka a lokacin da aka samu katsewa ko zafi ya tashi, tsamin jikin wani zai tashi, ko warin jikin wani zai tashi, ko kuma wani abu da ka taɓa. Saboda haka an yi hani ga mutumin da ya ci misalin tafarnuwa ko ya ci albasa ko wani abu mai kama da wannan. Me abin da yake kama da albasa da kuma tafarnuwa idan ka cire su wanda ci ake a baki? Kaga manzo Allah ya ce in ka ci tafarnuwa saboda wataƙila ko warinta ka buɗe baki warinta ya damu wani ko baya so. Dan haka ake son a tsaftace shi, a tsaftace masallacin ko albasa. To akwai wasu abubuwa kuma da suke da su ma ba a son. Yanzu kamar irin wani baya son warin man tega ko rob ko man grease ko wani abu mai kama da haka. Duk wannan idan ka shafa shi ko ka shafo man shanu, tunda shi ma ana shafawa, wanda wataƙila wari zai yi. Duk ire-iren waɗannan abubuwa ya kamata a nesanta su daga wato masallaci, ya zamanto cewa masallaci an tsaftace shi. Shi yasa wasu malaman suke da ganin a irin wannan zamanin in ka sha sigari to ka tsaya a waje, saboda ka yi haƙuri ko kana sha ko baka sha, ni ban san da kana sha ba ko baka sha, duk ban sani ba, amma dai ita ma warinta yana damun mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man akala al-basla aw al-thawma fala yaqrabanna masjidina hadha. Wato duk wanda ya ci irin waɗannan abubuwa kada ya kusanto masallacin mu wannan. Fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza minhu banu adam. Mala'iku suna cutuwa da irin abun da ɗan adam yake cutuwa da shi. Saboda haka idan warin tafarnuwa zai sa wani ya cutu baya so, to mala'ikan da kake tare da shi ba baya so. Shi yasa da aka ce kare bai shiga, mala'ika bai shiga inda aka aje kare, malamai suka ce mala'ikun rahama ne ba sa shiga, amma mala'ikun da aka saka suna kiyaye ka, su suna tare da kai. Domin Ibn Kasir ya yi magana cewa da ya ce wa yursulu alaikum hafaza, akan ku akwai masu tsaro, mala'iku ne waɗanda aka sa, wanda kusan kowace gaba watakila akwai juya harshe, akwai juya idanu, akwai juya jikin ɗan adam, akwai wane ne, wanda duk mala'iku suke da wannan tasarrufin, Allah ya saka su su tsare ka. In dai ba Ubangiji ya janye tsaron ba, suna na tsaron ka. Wannan yake sa ka ga mota ta yi kuli-kuli amma a ce maka ga mutumin da yake ciki ko ƙwarzane bai ba. Aikin na mala'iku ne ba naka ba ne, ba kuma na motar ba ne, saboda warsulu alaikum hafaza, mun tura muku masu tsaro. To waɗannan mala'ikun suna cutuwa da abin da kai ma kake cutuwa da shi. Idan wari ne baka so, to su ma ba sa so. Saboda haka shi yasa idan daga cikin ladabin shine idan za ka zo masallaci ka kiyaye cin irin waɗannan abubuwa ɗin. Abu na uku daga cikin ladubba da ake so, idan kun yi tsare-tsaren ku sai ku yi magana, saboda kar a bar ni kawai ne ta magana kuma zuwa ce yayi malam ya cinye lokacin ko sauraron mutane baya yi. Na'am. Sana abu na uku aka ce ana son tafiya zuwa ga masallaci saboda wasu kataka da kafa in dai zai yi, saboda manzo Allah ya hadisi yana cewa ala adullukum ala ma yamhul lahu bihi al-khataya, wato ku saurara mana in ba ku labari da abin da yake iya shafe muku kurakurai, wa yarfa'u bihi darajat, kuma a daga muku daraja da wannan abin din. Wato sahabbai suka ce ba mu labari ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce musu isbagul wudu alal makari, wato shine yin alwala wato akan lokacin da ko akan abin da baka so. Misali wani lokaci zaka ga sanyi ko wani abu mai kama da haka, sai ta hana wani ya cika alwala. To ka gabatar da alwala, wa kasratul khuta ila al-masajid, da kuma yawan taku da kake da shi zuwa ga masallaci. Yanzu misalin wanda yake wannan gidan da wanda yake wancan gidan, takun su ba ɗaya ba ne, kuma a kowane taku akwai abubuwa guda uku. Akwai takun idan ka taka za a ɗaga maka daraja, za a baka lada guda, za a kankare maka kuskure guda. Yawa, kamar yadda wasu daga cikin mutanen Madina wasu suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna son za su sai da gidansu su dawo kusa da inda masallaci. Manzo Allah ya ce a ku zauna a can saboda yawan takun ku yawan daraja da za ku. Wannan ana son sa. Abu na huɗu, ana son yin sammako zuwa masallaci. Ma'ana shine ka tafi da wuri, ka zo kafin ma kila ko ladan ko wani abu, ka yi nafila ka zauna ka jira, ko kuma daga an kira ka fito da wuri ka zo ka yi nafila ka zauna ka jira. Wannan zaman zaman sallah kake. Sai manzo Allah ya ce ɗayan ku yana cikin sallah, matuƙar sallar ce ta tsare shi yana zaune yana jiranta. Sannan kuma Allah yana turo mala'ika yana maka salati a kanka, yana kuma roƙa maka gafara, yana nema maka rahama. Waɗannan duka ana wato da buƙatar su. Abu na biyar shine tafiya zuwa masallacin da khushu'i. Lokaci to shikenan, tafiya zuwa masallacin da khushu'i, ma'ana shine da nutsuwa da tawadu'i da jin tsoron Allah. Wannan shine abin da ya kamata a yi, kuma abin da ya sauwaka kenan saboda babu lokaci. Magana da nace kuma zan yi ta ƙarshe ita ce, to muna cikin wani irin yanayi ne wanda duk inda muka samu mutane muna faɗan wasu maganganu. Ƙofofi dai suna nan dukka suna ta ƙoƙarin toshewa a cikin sha'anin rayuwa saboda halin da aka samu kai a ciki. Amma akwai ƙofa guda ɗaya wanda yawanci ba a kula da ita. Wannan ƙofar ita ce ta tuba. Mutane ya kamata su tuba ne su koma zuwa ga Allah da irin halin abin da suke aikatawa. Ubangiji ƙofarsa a buɗe take. Dukkan waɗanda suka tuba suka koma wajensa, canza musu yake, kuma gyara musu yake, kuma kyautata musu yake. Sannan banda wannan, ya kamata mutane su rinƙa kyakkyawan zato. Domin galibin mutane idan ka zauna da su sai ka ji suna maganar kamar ma suna cewa ƙasar ba gyaruwa za ta yi. A to ai dama gyaranta ba a hannun kai ke ba, kai dai kai iya bakin ƙoƙarin ka, amma a wajen Allah abin yake. Amma kamar yadda hadisul qudsi yake cewa ana inda zanni abdi, ina nan fa inda bayina suke zato na ko bawa na yake zato na. Wani ya zo zai mutu, harshen sa ya fara karyewa kamar baya magana sosai, idanunsa sun fito. Manzo Allah yana masa interview yana cewa me kake tsammani a gun Allah idan ka tafi lahira, idan ka mutu? Yace ba abin da nake zato a gun Allah sai rahama, kyakkyawan zato yake da shi. Annabi ya ce kana cikin rahama saboda wannan zaton. Amma mu kullun yanzu kullum maganganun mutane shine kaza da kaza da kaza, da rubuce-rubucen da ba su da amfani, da maganganun da ba su da amfani. Kuma in an tashi kowa sai ce sai addu'a, kuma in ya shiga gidansa ba zai addu'a ba. To ba mu san ta ya za a yi wannan al'amarin ya zama to haka ba. Saboda haka abin da ya kamata shine mutane su tuba su koma zuwa ga Allah, su yi ma Allah kyakkyawan zato, kuma su daina munanan ayyuka. An shiga wani irin lokaci da tsada hauhawa take, amma idan mun kula fa yadda tsadar take hauhawa, jama'a zunubai ma suna hauhawa. In dai za mu gaya ma kanmu gaskiya, domin wasu zunuban ma idan ka ji labarin sai ga kamar ba a taɓa ma maganar su ba, kuma suna afkuwa. Zunubai hauhawa suke yi jama'a, kuma kowa sai ya kula da nasa. Abin da nake nufi, sai ka kula da 'ya'yanka, sai ka kula da gidanka, sai ka kula da dukkan sauran abubuwa. Saboda haka kowa in zai kama na kusa da shi ya tsaya, to akwai al'amura da yawa wanda ya kamata za a samu sauƙin su. Al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, Allah ya saka annabawa ne domin su gyara duniya gaba ɗayanta. Dukkan wani annabi da aka turo shi kafin ya zo sai da gurin da aka tura shi ya rikice, ya zama gurin ya ɓaci, ya zama kowa ya shiga wani abu, sai Allah ya tada annabi ya ce ka je ka aiki.
To da yawa kuma daga cikinmu wasu ko a cikin gidajensu ba sa hana barna. Suna kallon ‘'ya'yansu suna barna ba za su hana ba. Suna kallon matansu suna barna ba za su hana ba. Suna kallon na kusa da su suna barna ba za su hana ba. To ta ya za a yi abubuwa su kyawu? Saboda haka kowa sai ya ɗauki mataki akan abin da ya mallaka, ne ya tsare shi, ne ya koya masa hali nagartattu, ne ya saka shi cikin tuba, ya yi ma Allah zato mai kyau, kuma ya koma zuwa ga Allah, kuma a roƙe shi. Da wannan insha Allah za a samu sauƙi. Amma muna fata Allah ya sanya mu wannan guri wato albarka, waɗanda suka sa hannu duk suka wannan aiki, Allah ya biya kowa da aljanna, Allah ya saka muku da alheri, Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.